Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na 8.
Ta nuna ɗaya ƙullin da ya fi kowanne ƙanƙanta a cikinsu. A bakinki za ki sa ta ƙasan harshen ki yi minti 30 cif, sannan ki cire ki adana shi a guri mai muhimmanci, gurin da kika san idanun mijinki ba zai taɓa gani ba. Kai inna, wannan hidimar magungunan da wahala yake. Anya zan iya? Da ɓacin rai a murya Inna Asabe ta rufe ta da faɗa da zagi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta wanke ta tas, sannan ta figi jaka da mayafinta ta nufi ƙofar fita tana cewa, don ubanki ga magungunan nan na bar miki, idan kin ga dama ki yi, idan baki ga dama ba kar Allah ya sa ki yi. Daɗin abin dai ba ni ce zan zauna ina kwasar baƙin ciki da takaicin kishiya ba, sakarya kawai, wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Ko kafin Jamila ta miƙe da nufin zuwa ta bata haƙuri, har inna ta fice daga ɓangaren gabaki ɗaya. Hankalinta a tashe ta zuba magungunan idanu tana tunanin ta inda za ta fara aiki da su. Zuciyarta cike da taraddadin ta yi ko kar ta yi. Daga ƙarshe dai da ta tuna idan ma dai bata yi amfani da magungunan ba, 20,000 ɗinta ne suka bi iska. Sai kawai ta ɗauki ƙullin maganin da aka ce ta yi wanka da shi ta nufi banɗaki. Awoyi 2 da suka biyo baya ta gama amfani da kashi 3 cikin 4 na maganin. Wanda ya rage bata yi amfani da shi ba shine wanda aka ce ta bawa baban Imran cikin abinci ko abin sha. Shi kuwa dole ta jira dawowarsa. Duk da zuciyarta cike take da tunani ko idan ta bashi a cikin ruwan ti zai sha. Tana fatan ya sha ɗin. Tunda dai a ɓangaren ta babu kayan abinci, ballantana ta ƙirƙiri girkin da za ta zuba masa ruwan maganin a ciki. Tana idar da sallar isha'i ta sake tsantsara kwalliya cikin ɗaya daga cikin tsadaddun kayan baccinta. Rigar baccin da ta tsaya mata can ƙasan cinya saboda tudun mazaunanta. Bata damu da ta nemi zani ta ɗaura ko kuma ta sanya dogon hijabi ba. Ta fito falo ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Hannunta riƙe da tsadaddiyar wayarta wacce baban Imran ɗin ya aika mata da ita a lokacin da ya je Saudiya. Danna wayar take yi a natse. A kallon farko za ka yi tsammanin 100% hankalinta yana kan wayar ne. Amma kuma a zahirin gaske hankalinta gabaki ɗaya ya tafi kan sauraron dawowar baban Imran da ganin cin nasara aikin Malam Gwani da Inna Asabe take ta kururuta mata. Tana wannan tunanin bata san sa'ad da wayar ta subuce a hannunta ba, ta fara sharar bacci saboda ƙurewar lokaci. Farkawa kawai tai tana kallon agogo ta ga ƙarfe 11:50 na dare. Kuma wani ikon Allah a daidai wannan lokacin aka fara danna ƙararrawar ƙofar falonta daga can waje. A dan firgice ta miƙe tsaye, hannuwanta dafe da ƙirji. Da sassarfa ta ƙarasa gurin ɗaya daga cikin wundunan falon, ta yaye labule ta ɗan leƙa waje. Saboda ginin nata a can baya-baya yake, bata hangi tsakar gidan ba sai ma keken gidan Khadija da ya kusan mamaye gaban gidan take kallo. Duk da dare ne, haske ne tar kamar rana a tsakar gidan. Da sauri ta saki labulen, a tsorace ta ƙarasa kusa da ƙofar. Muryarta da ɗan rawar da alamun tsoro ta ce, "Waye? Wane ne?" "Ki buɗe, zo ki buɗe min ƙofa. Ni ne, baban Imran." Aka amsa daga can waje da murya ƙasa-ƙasa. Saboda tsoro ta kasa shaida muryarsa. Har da ba za ta buɗe ba, sai kuma ta yi tunanin idan shi ɗin ne da gaske kuma fa. Ta ƙi buɗewa, sannan kuma ta yi asarar aiki da maganin da ta yi. Shahadar ƙuda kawai ta yi ta buɗe ƙofar a hankali kuma a tsorace. Da dukkan shirinta na ƙwalla wani masifaffen ihun da zai sa kunnuwan ma'aikatan gidan idan ta ga ba shi ba ne su kawo mata ɗauki. Tana buɗe ƙofa a tsorace idanuwanta suka faɗa cikin nasa, shi ma nasa idon a cikin nata suke. Kamar wayanda aka ba umarnin tsayuwa, suka shiga musayar kallo a tsakaninsu na tsawon daƙiƙu. Ita ce ta fara katse kallon ƙudar da yake tsakaninsu, da ta rasa abin da ya kamata ta yi a karon farko, kawai sai ta saka kuka. A slow motion ta motsa jikinta a hankali har ta faɗa jikinsa. Duk da rungumar daga gare ta abu ne da bai taɓa tsammani da gaggawa haka ba, sai abin ya masa wani bambara kwai. Ya ɗauki tsawon mintuna tsaye ƙiƙam yana sauraron kukanta. Daga bisani kuma a hankali sai ya ɗaga hannuwansa ya rukunkume ta a faffaɗin ƙirjinsa. Sun ɗauki tsawon mintuna 2 a haka. Ita bata gaji da rera siririn kukan da take yi ba, wanda daga na gaske koma na kissa, shi kuma bai gaji da sauraron kukanta ba. Yana jin wani iri a zuciyarsa, wani irin da a cikin gaggawa haka ba zai iya tantance yanayin daɗi ne ko na rashin daɗi ba. Yana riƙe da ita a jikinsa ya ja ta zuwa cikin falon, sannan ya tura ƙofar da ƙafarsa. Har kan kujera suka ƙarasa a haka, ya zaunar da ita a hankali cikin kulawa da lallaɓawa. Da hannunsa na dama ya ɗago fuskarta, idanunsa ya saka cikin nata, a tausashe ce, "Kukan ya isa haka, hmm?" Sannan ya ɗaga babbar rigar sai ya sa hannun hagu ya fara share mata ƙananan hawayen da suke tsatsafowa daga cikin idanunta. A hankali take ta sauke ajiyar zuciya tana rage ƙarfin kukan, har zuwa sanda ta yi shiru ga baki ɗaya. "Sannu da zuwa," ta faɗa a hankali, kuma cikin sanyin murya da yanayin jan hankali. Ba tare da tsammanin shi ba, wani siririn murmushi ya subace a fuskarsa. A karo na barkata ya sake ƙure ta da kallo, sai kuma ya ɗaga hannunsa na dama ya lakuto kumatunta da yatsarsa manuniya. "Yawwa, matsoraciyar amarya."
Yi maganar murmushin fuskarsa na ƙara faɗaɗa. Narke fuska ta yi a shagwaɓe kamar wacce za ta fashe da kuka. Ta ce, "Ka ga dai ka bari, Daddy." Ta kira shi da sunan da suke faɗa mishi ita da yara sanda take aiki a gidan. A shagwaɓe kuma bakinta a gaba ta ƙara cewa, "Ba na so." Yanda ta yi da fuska da kuma yanda ta ja kalmar ba ta so ɗin, wani irin yanayi ne mai ban ƙaye da dariya a gurinsa. A baza ta yi fashe da wata ƙaƙƙarfar dariya, yana ƙara kallon yadda ta wani shagwaɓe masa fuska. Sai ta koma masa ƙaramar yarinya ɗanya sharaf a idanunsa. Ɗan murmushi ta saki kaɗan, sai kuma ta sake matse mishi wuri sosai, ta kwantar da kanta a jikinsa tana sakin ‘yan ƙananan numfarfashi. Bata sake shi ba sai da ya dariya mai isassa, ya tsagaita don kansa, sannan ta sake langaɓe murya ta ce, "Daddy, in kawo maka tea da cincin ɗin gara. Ban san yau za ku dawo ba, shi yasa ban tanadar maka komai ba. Kuma abincin da Malam Nuhu ya kawo min kaɗan ne ya rage. No, kar ki damu kanki, I'm okay. A yanzu kwanciya zan yi, ba na jin cin komai. Dama na leƙo ne kawai na ga lafiyarki, sannan in faɗa miki mun dawo." Bai ƙarasa ajiye numfashin maganarsa bai saurin katsewa saboda shashshekar kukan da ya jiyo. Ko da ya ɗago fuskarta daga jikinsa kuwa ta yi kace-kace da hawaye. Da mamaki ya ɗan zaro idanu yana kallon ta. "Me yasa ki kuka, amarya?" Ya tambaye ta da salon magana a rarrabe. "Ba kai ne ka ce ba za ka sha tea ɗin da na girka da hannuna ba? Kuma inna sai da ta ja min Allah ya isa akan matuƙar ne kuskuren barin ka shigo kuma ka fita daga ɓangare na da yunwa ba tare da ka ci komai ba. Don Allah ko kaɗan ne ka sha tea ɗin, ka ji Daddy, don Allah. Ka taimake ni kar Allah ya isan inna da ta min ya kama ni." Ta ƙarasa magana wasu sababbin hawaye na gangarowa daga cikin idanuwanta. Zuciyarsa cike fal da mamaki bayan ya gama sauraron zantukanta. Kamar zai musa mata saboda ko kaɗan ba shi da yunwa. Duk da dare ya fara yi sanda suka shigo Kaduna, saboda yunwa da yara suka ce suna ji. Sai ya fara umartar direba da ya biya da su ta gidan abinci. Suka ci suka yi dam sannan suka isa gidan. Khadija da yaranta sallah kawai suka yi da wanka, sannan suka bi lafiyar gado. Shi ma har ya kwanta sai ya ba Khadija uzurin zai je ɓangaren sa ya ɗauko laptop don duba wasu lissafi da yaron shagonsa ya ce ya tura masa. Fatan dawowa lafiya ta yi masa tana daga kwance. Har ya kusa ficewa daga ɗakin ta kira shi a tausashe. "Baban Imran." A hankali ya waiga yana kallon ta. "Ya aka yi ne, babe?" Ya kira ta da sunan da ya tsiri kiranta da shi a kwanakin. Sunan da duk sanda ya kira ta da shi sai ta sunkuyar da kai, alamun jin daɗi da jin kunya. Ko a yanzu ma sunkuyar da kanta tana ɗan murmushi. A tausashe ta ce, "Dama ina so ne maka tuni ne akan amanar da aka danƙa maka ba mana." Ta yi ɗan shiru tana sauke numfashi, har lokacin kuma bata ɗago idanuwanta ta kalle shi ba. "Amaryarka Jamila tana da haƙƙi a kanka kamar yadda ni ma nake da haƙƙi a kanka. Ta tare a gidan nan tun shekaran jiya. In ban da tariyar ta zo ba ma nan, da tun jiya da shekaran jiya ka fara kwana a ɗakin amarya. Da haka ina ga yau ya kamata ka fara." Ta limshe ido tana ɗan girgiza kai, cikin sauri ta ƙarasa cewa, "Kwanaki 7 za ka yi mata a matsayinta na budurwa. Sannan ka fara rabon kwana a tsakaninmu. Da haka daga can ɓangaren ka kawai ka wuce ɓangaren amarya." "Haba Khadija, tun yau? Mu bari sai gobe mana. Kamar dai kina korata na irin kin fara gajiya da ni ɗin nan." Ya yi magana fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Idanunta ta saka cikin nasa, sannan ta sakar masa lallausan murmushi. Hannayenta biyu ta ɗaga sama alamun sallamawa. Lokaci ɗaya kuma tana cewa, "A'a, ni ba korarka ne ba ya Hujjaj, Allah ya huci zuciyarka. Kawai dai ƙaunar da nake maka ce ta sa nake son sauke maka haƙƙin da yake kanka. Dan ba zan so ka tashi ranar gobe alƙiyama da shanyayyen ɓangare guda ba." "To shikenan, na gode, bari na wuce. Ko akwai abin da kike buƙata?" Yi mata tambaya jikinsa sanyi ƙalau. "Bana buƙatar komai, Allah ya tashe mu lafiya." "Amin." Daga haka bai sake cewa komai bai fice daga ɗakin. Ko da ya isa ɓangarensa bai tsaya ɓata lokaci ba. Dama tun bayan la'asar tunanin Jamilun ke ta tsunkulin zuciyarsa yana basarwa. Wannan dalilin ne ma ya sa ya tayar da zancen tafiyarsa a ƙurarren lokaci. Duk da a safiyar ranar ya yanke shawarar sai Talata za su koma Kaduna. Bai tsaya duba saƙon da ya ce zai duba ba. Turarensa mai daɗin ƙamshi ya ƙara fesawa a rigar baccin da yake jikinsa, sannan ya fice daga ɓangaren ya nufi na Jamila. "Daddy," Jamila ta kira sunansa da ɗan ƙarfi bayan ta girgiza kafaɗinsa. "Tunanin me kake yi haka?" Ta tambaye shi bayan ta samu nasarar dawo da shi daga zurfin duniyar tunanin da ya afka. Kafin ya amsa ta sake cewa, "Nan kawai na ce ka sha tea shine kake tunani? Ba komai, ba sai ka sha ba." Tsam ta miƙe tsaye daga jikinsa. Idanunsa cikin nata ya ga sanda hawaye suka gangaro daga cikin idanuwanta. Jikinta sanyi ƙalau ta fara tafiya laƙaƙau laƙaƙau zuwa cikin ɗakinta, kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. "Fushi kika yi, Jamila? Yi haƙuri. Je ki kawo min tea ɗin. Amma kaɗan za ki haɗa min, saboda ba na jin yunwa." Ya faɗa mata a tausashe, zuciyarsa cike da tausayinta. Da matsananciyar fara'a fuskarta ta juyo tana kallonsa, Kamar wata zarariya ta dawo gurinsa da sassarfa, ta sumbace shi a kunci. Sai kuma ta tashi a zabure ta nufi hanyar kicin da ɗan gudu-gudu. Zuciyarta cike da matsanancin farin cikin 20,000 ɗinta ba za ta tafi a banza ba. Duk da ya faɗa mata baya jin yunwa, ta siya shanye tea ɗin da ta kawo masa, saboda ta haɗa tea ɗin ne exactly yadda ta sha ganin Momi Khadija tana haɗa masa. Shekaru ɗaiɗai 10 ta yi a cikin gidan tare da su, ba watanni 10 ba. A cikin waɗannan shekarun ko dusa ce a cikin ƙwaƙwalwarta, ya ci a ce ta haddace kaso 70% na abubuwan da yake so da wanda baya so. Saboda daga Momi Khadija har shi baban Imran ɗin, riƙo suka yi mata na ƙanwa, ba irin riƙon da ake yi wa 'yan aiki ba. Bata kawo masa cincin ɗin da ta ambata masa a farko ba, saboda ta tuna ba kasafai ya cika ci ba. Alkaki da ta san yana tsananin so ne ta kawo masa. Cikin guda biyar da ta zubo masa, sai da ya ci huɗu. A hakan ma wai dan ya bata uzurin baya so cikinsa ya cika idan dare ya yi. Sannan ya umarce ta da idan Allah ya kai mu washe gari, ta ɗebo masa kaso mai yawa na alkakin a adana masa. Wacce ta yi alkakin nan ta iya, ina son alkaki sosai. Ya faɗa cikin shauƙi. Ita dai Jamila zuciyarta fari ƙal, saboda ta gama aiwatar da duk aikin da Malam Gwani ya saka ta. Tana nanike a gefensa tana zuba masa shagwaɓa da kwainane. Abubuwan da ta lura suna masifar ƙayatar da shi. Ko dan saboda Khadija ta fara ɗaukan girma tana ɗora wa kanta. Bata cika yi masa shagwaɓa ba ne, oho. Yanayin nata ya tafi da baban Imran matuƙa gaya. Daga bisani ma umarta ta yi da ta je ta ɗauko wasu abubuwan da ta san za ta buƙata, su wuce ɓangarensa ta kwana. Dadi, ta kira shi cikin lanƙwasa murya. Yanzu fa ka ga dare ya yi, kuma daga tafiya ka dawo. Na san ba za a rasa ƙura kaɗan a ɓangaren ka ba. Ko za mu yi kwanciyar mu a nan yau kawai, gobe da wuri sai in gyara can ɗin mu ci gaba da kwana a can. To shi kenan, Allah ya kai mu goben. Ya faɗa kai tsaye ba tare da musu ba. Bayan ya tuno ko Khadija sai da ta yaye zanin gadon ɗakinta da na yara ta canza sannan suka kwanta. Ita kuwa Jamila a zuciya ta ji ta kamar ta miƙe tsaye ta taka rawa don daɗi. Yanda ya amsa mata kai tsaye babu ko musawa. Ya tabbatar mata da aikin Malam Gwani ya fara kama baban Imran. Kamar wacce ake kaɗawa ganga, cike da rawar kai irin na 'yan mata da idanunsu ya buɗe sanadiyar karance-karancen banza da kallace-kallacen banza. Haka ta ƙara shigewa cikin jikinsa a dabarance. Babu kunya ko kaɗan irin wacce aka sani a gurin budurwa ɗiyar Malam Bahaushe. Cike da wayewa take ɗan shashshafo jikinsa, tana ƙara manna masa jikinta da kaso 60% yake a fili. Har zuwa sanda ta kunno shi, da shi da kanshi ya karɓi ragamar tayin da take ta miƙa masa yana kawar da kai. Lokaci ɗaya wasan ya ƙara ɗaukar zafi har ya nemi canja salo. Da ƙyar ya iya danne kansa ya riƙe ta a gefen kafaɗunsa zuwa cikin ɗakin baccinta. Saboda tsananin zaƙuwa daga shi har ita, an rasa wanda zai tunasar da ɗaya ya kamata su yi sallar nafila da ma'aurata suke yi, don godiya ga Allah da ya mallaka musu junansu, da addu'ar samun kwanciyar hankali da dawwammamen zaman lafiya a tsakaninsu. Balle har ango baban Imran ya dafa goshin amarya Jamila, ya karanto addu'a da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya koyar don neman dacewa da alkhairinta da kuma neman tsari daga sharrinta. Daga shi har ita kaɗai sun zaƙu ne da su sake afkawa waccan duniyar da suka afka sanadiyar tsautsayi a karon farko. Ganganci a karo na biyu a wancan daren da aka sake ɗaura aurensu. Yau a karo na uku za su sake afkawa duka su biyun da son zuciyarsu. Duk ƙwaƙwan mai ƙwaƙwa ba zai iya gane wanda ya fi wani zaƙuwa tsakanin su biyun ba. Jikinsa na rawa, nata na rawa. Dama kuma kwanaki 7 na bayan ɗaura auren, Innata ta kwashe su ne gurin ɗora mata magungunan mata masu tsananin kyau da ƙarfi. Shi yasa take jin ta kamar ana cinna mata wuta. Ashe ya kamata da mazajensu suka ƙara aure suke ji a zukatansu? Daren da suka tabbatar mazajensu na can ɗakin wata macen da ba su ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija ta faɗa a fili, zuciyarta cike da ƙuna da raɗaɗi. Limshe ido tai, sai ga wasu zafafan hawaye suna tseren gudu daga idonta. Da irin matsananciyar gajiya da ta kwaso sanadiyyar tafiya, sai gashi idanunta sun soye ƙamas. Duk ƙwarewar sata irin na shahararren ɓarawo barci, har yanzu bai samu nasarar ɗaukar ta ba. Tun bayan fitar baban Imran ta bi bayan shi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Can ƙarƙashin ƙasar zuciyarta cike da wani irin ƙuna da raɗaɗi da take ƙoƙarin ɓoyewa. Ya kai tsawon mintuna 12 da fitarsa sannan ta miƙe tsaye da nufin zuwa ta rufe ƙofar falonta, tunda dai ta tabbatar ba dawowa zai yi ba. Taga-taga tai kamar za ta kifa, sai kuma ta yi saurin dafe gado saboda wani ƙaƙƙarfan jiri da ya kusan kayar da ita. Ta daɗe a cikin wannan halin sannan ta laluba da ƙyar ta miƙe. Kamar makauniya da bin bango tai tana tsayawa tana hutawa, ta samu ta isa ƙofar falonta ta murzaki. Nan kan kujera mazaunin mutum uku ta kwanta tana mai da numfashi. Saboda gani take yi ko kusa ba za ta iya koma cikin ɗakinta ba, ba tare da ta faɗi a suma ba. Da haka ta kwanta a nan ɗin saboda gudun abin da zai je ya zo. Ta limshe ido. A karo na babu adadi ta sake karanto addu'ar bacci ta shafa. Amma har lokacin babu bacci babu alamarsa, ko gyangyaɗi bai kwashe ta ba. Babban abin takaici a gare ta shine yadda kaso 99.9 na tunanin zuciyarta Ya tafi ne akan tunanin baban Imran da Jamila. Zuciya da mugun sake-sake, har tsako mata irin kalolin mu'amala auratayya da mijinta zai yi da wata macen take yi, kuma halaliya ba ita ba. Saboda tsaba ƙwarewa a saƙa shari irin na sheɗan la'ananne, kunnuwanta wani ƙarin ihun Jamila da sambatun baban Imran yake kwaso mata. Kai, a wannan dare ta yi wani irin mummunan dare da tunda uwarta ta haife ta bata taɓa shiga kwatankwacinsa ba. Kuma wani babban asara ko kuma galaba da sheɗan ya ci a kanta shine sam ta kasa tashi ko tasbaha ta ɗauka ta istighfari da hailala ko kuma ta ɗauki alƙur'ani ta karanta, balle kuma har a kai ga zancen zuwa bayi ta ɗauro alwala ta yi nafilfili. Tana wannan kwanciyar kunci da baƙin ciki da ƙunar zuciya, bata ankara ba sai jin kiran sallar farko ta a masallacin da ke nesa kaɗan da gidansu. Kuma wani ƙarin asara shine sai a wannan lokacin da nauyin bacci da taimakon shaiɗan ya yi awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai misalin ƙarfe 6:30 na safe. A lokacin ma ta farka ne sanadiyan Imran da ya fara farkawa har ya tashi ƙannensa. Kafin su fito falo sai da suka yi sallah. Ya umarci Ramadan cewa ya shiga bayi ya wanka saboda yau Monday. Momi da Dadi ma ina ga gajiya ce ta sa suka makara. Dadi bai tashe mu zuwa masallaci sallah asuba ba. Bari na duba ko Momi ta fito kicin. Yana gama faɗin hakan ya fito falo. Tatas ya ja ya tsaya lokacin da ya arba da mominsa tana share bacci akan kujera. Ya daɗe tsaye a kusa da ita kamar ba zai tashe ta ba. Sai kuma ya tuna lalle dole ya tashe ta saboda za ta haɗa musu abin karya kumallo. Gashi kuma yau ranar Litinin ne. Dole suna buƙatar gama shirin makaranta da wuri. Momi, me ya sami idonki? Suna ciwo ne? Ya tambaya bayan ya tashe ta. Gani yadda idanun nata suka kaɗa suka yi ja sosai, ga kuma kumburin da suka yi. Ɗan mutsutsuka idanun tai ta buɗe a hankali ta ce, "Imran." Karab idanuwanta suka faɗa kan ƙaton agogon bangon da yake maƙale a falon. Subhanallahi, inna lillahi, Imran na makara. Mun makara yau lokacin shirin makaranta. Da saurin gaske ta sako daga kan kujerar da take kwance, ta nufi kicin tana sake cewa yaron, "Yi sauri ka je ka shirya su kai ma ka shirya. Bar na je in ɗora muku ko indomi ne sai ku ci ku sha ti. Idan na ɗora zan je in yi sallah. Lokacin zai yi mana daidai in Allah ya yarda." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.